العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu sauraro da masu kallo, barkamu da sake saduwa a wannan shiri mai take tattalin arziki a musulunci, wadda ke zuwa muku daga tashar na mai albarka TV a Wisal na Hausa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mana albarka cikin abubuwan da za mu faɗa. Idan ba a manta ba, a satin da ya wuce mun fara magana akan dalilai da suka sa wasu nau'o'i na ciniki waɗanda shari'ar musulunci ta haramta su, inda muka yi bayanin cewa abubuwan da cinikayya da shari'a ta haramta su iri biyu ne. Akwai abin da shari'a ta hana lizatihi, saboda shi kansa zatinsa abin da ake so a sayar yana da matsala. Muka ba da misali da irin su mushe da alade da giya da gumaka da sauransu. Babu wani halin da za su kasance ya halatta a sai da su, saboda suna da kiran matsaloli. Sannan abu na biyu su ne cinikayya da shari'a ta haramta su saboda suna a hanyar da aka bi aka yi cinikin akwai matsala a ciki. Muddin aka samu hanya kyakkyawa, aka tsare ka'idodin shari'a, wannan cinikin ba zai haramta ba. Ta yi wani sa'ilin ya zamanto halal, ta yi kuma wani sa'ilin ya zamanto haram. To sai shine muka ambaci cewa abubuwan da shari'a, cinikayya da shari'a ta haramta su, dukkaninsu idan aka lura ba sa fita daga abubuwa guda uku. In ma ya zamanto shari'a ta haramta wannan ciniki don akwai zalunci a ciki, ko ta haramta shi domin akwai garari a ciki, ko ta haramta shi domin akwai riba a ciki. A misalin zalunci akwai misalai da dama, za mu ba da wasu misalai daga ciki. Mun fara bayani akan annajish ko annajishu, shine mutum ya ƙara akan farashin kaya alhali ba shi da niyan sayan wannan kayan. Kamar mutum ne ya zo shago yana ya tayi kaya, suka fara ciniki da mai kaya. Misali kamar zai sayi hula ko riga, ya sa masa farashi naira 5,000 misali ko 10,000, sai wani ya zo ya tsaya ya ƙara akan wannan kuɗin da shi wanda yake so ya saya ya fara magana da mai kaya, sai ƙara masa akan wannan kuɗin. Wanda ya zo yake so ya sai kaya, ta yiwu ya fara magana da mai kaya akan naira 5,000, sai wani ya zo ya ce, "Ah, ni zan sayi wannan kaya akan naira 7,000 ko 8,000," sai ƙara kan farashin alhali ba shi da niyan saya. Ƙarshe shi mutumin na farko shi ma da yake yana buƙatar wannan kayar, bisa ga tilas, bisa ga larura, ya ƙara wannan kuɗin ya sayi wannan kayan. Kun ga a nan an zalunce shi. To yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi annajishu, a ƙara a cikin farashi daga mutumin da yake baya da niyyar sayan wannan kaya. Daga cikin fuskokin da zalunci ka iya zuwa a cikin cinikayya, albai'u ala bai'i akhihi. Idan mutum ya sai da kaya, sannan kuma mutum shi ma a ce zai zo ya ce zai sai da wannan kayan da mutumin ya sayar. Misali, kamar ni ne mai shago, na sai da wannan teburi, wani ya zo yana so wannan teburin zai saya, muka ciniki da shi akan naira 10,000 misali. Sai mutumin na a shirye yake, wanda ya zo zai sayi wannan teburin akan naira 10,000, a shirye yake ya saya. Ko kuma bayan ya saya ma, kafin mu rabu sai makoci na ya kira shi ya ce da shi, "A'a, ai ga irin wannan teburin akwai a gurina, in kana so zan sayar maka akan naira 8,000." Sai rage masa farashi. Kila mai sayan nan ya fasa wannan cinikin da muka yi da shi, ya je ya sayi daga wurin makocina. Kun ga a nan wancan makocina ciniki akan cinikin da ni dai, kun ga a nan akwai cutuwa gare ni. To shi yasa shari'ar musulunci ta hana wannan. Daga cikin cinikayya da ke akwai cuta a ciki, kamar da malamai suke bayani ko kuma kamar da ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai talaqqin rukban. Ma'ana idan musamman kauyawa, mutanen da suke wajen birni, suka yi noma ko wasu abubuwa na sana'a na hannunsu, suka taho da shi birni za su sayar, kafin su shiga kasuwar birni, ba a so dillalai 'yan kasuwa waɗanda suke birni su fito bayan kasuwa su tare titi, su tari a 'Yan kauye, 'yan wajen birni da suka zo su tare su, su sayi kayan da suka zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la talaqu ar-rukban. Hikimar da ke cikin a nan, malamai suke cewa akwai abubuwa guda biyu. Na farko, shi wanda ya taho daga kauye, amfanin gona ya zo da shi, ko wata sana'a ta hannu, ya yi wani abu, ya kera wani abu, ya saka wani abu, ya zo da shi ke so ya sayar. Galibi idan ya shigo birni, ya shiga kasuwar birni, yakan sayar da araha. Ga a nan mutane za su samu sauƙi. Sannan kuma idan shi wanda zai tare shi tun kafin wannan ya shiga kasuwa ya tare shi, za a samu matsaloli guda biyu. Na farko, ba mamaki ya karya farashi, ya sayi ƙasa da abin da ake sayarwa a kasuwa daga gare shi. Kun ga a wannan ɓangaren shi wanda ya zo da kaya ba mamaki ya zama to an cuce shi. Abu na biyu, sannan bayan ya sayi da arha daga gurin mutumin nan da ya taho da kaya daga kauye, idan ya ɗauka ya shiga da shi cikin kasuwa, ba mamaki ya sayarwa mutanen gari da tsada. Wa'annan su ba mutanen gari kamar an cuce su. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada a tari mutanen da suka taho da kaya daga wajen birni, a bar su su da kansu su shiga cikin birni, su ga farashin kasuwa, su sayarwa mutane daidai wa daida da farashin kasuwa. Har ma wata riwaya yake cewa da'un nasa yarzuqillahu ba'dahum min ba'din, ku bar mutane, Allah ya azurta sashen su da sashe. Ma'ana galibi idan mutane suka taho daga kauye, amfanin gona, suka shiga kasuwan birni, sukan sayar da araha, mutanen birni za su samu rangwame. Ga kamar sun samu arziki ne ta hanyar araha. To amma idan 'yan birni suka fito suka tare su, wannan saukin da za a samu ba za a samu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce kada a yi wannan. Daga cikin fuskoki da zalunci ka iya zuwa, akwai abin da ake kiransa algishu da kuma kitmanu aibi sil'a, ma'ana ai algusu a cikin kasuwa ko kuma ɓoye lahani ko aibi daga cikin kaya. Baya halatta mutum yana sai da kaya, ya san akwai aibi a ciki, akwai lahani a ciki, ya ɓoye wa mai saya wannan aibi, wannan lahani, ya sayar masa ba da saninsa ba. Wannan cuta ce, baya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Hadisi shahararre, wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga kasuwa, sai tarar da wani ya tara tarin abinci yana sayarwa, saman yana da kyau. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya tabbatar da ingancin wannan abinci da yake sayarwa, sai ya sa hannunsa ƙarƙashin wannan abincin, sai ya ji da akwai dan ruwa ruwa. Sai tambaye shi: ma hadha ya sahibat ta'am? Ya nake jin da kamar sharaf sharaf, kamar ruwa ruwa a ciki, me yake faruwa ne ƙarƙashin wannan abinci da ka tara? Sai ki ce: ya manzon Allah, ai ruwan sama ne ya same shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: in dai har ruwan sama ya same shi, to me yasa ba za ka sanya shi a sama ba, ta yadda kowa zai zo, in ya zo zai gane cewa inda ruwa ya same shi, domin ya saya da saninsa ba tare da an ɓoye masa wannan a aibin ba? To shine sai Annabi ke cewa: man ghasha falaysa minni. Duk wanda ya algusu, duk wanda ya yi cuta a cikin kasuwancinsa, to baya tare da ni. Wato wannan wa'idi ne mai girma da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Wata hakika idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kaza baya tare da ni, to ga wa'idi ne yana da wato tsawatawa ce, tana da girman gaske. Kuma da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa irin wannan hadisai idan aka zo baya dacewa a yi masu sharhi, a bassu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, domin wannan ya fi tsawatawa a ce duk wanda ya algusu, ya cuta cikin kasuwancinsa, baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda yau idan muka duba kasuwannin musulmi, abin takaici ne, abin bakin ciki ne, zai yi wahala kaga kasuwar da babu cuta a ciki. Duk abin da ake sayarwa na bukatu na yau da kullum, za ga akwai cuta a ciki. Gurin kaji gurin masu sai da yadi, sai su sayar maka yadi da sunan yadi mai kyau mai tsada, amma ba mai tsadan ba ne, ba mai kyau ba ne, kuma a sayar maka da kuɗin mai tsada. To kaga gurin in ka ji gurin masu sai da abinci, kaga suna tauye mudu. Wani sa'ilin ma irin buhuna da suke zuba gero da hatsi a ciki, sai su sa su cikin ruwan zafi ta yadda wato girman buhun da tsawonsa zai ragu. A sai wannan buhun in ka duba, buhu ne wanda yake ana zuba masa mudu 40, kwano 40, amma saboda an sa shi cikin ruwan zafi Sai ka ga kwanuka da aka zuba a ciki bai wuce kwano 35 ko 36 ko 37 ba. Duk wannan cuta ce. Wato kowane irin nau'i na kasuwa zai wahala ka ga ka je ba ka samu mai algusu a ciki ba. To har sai wani sha'ilin in ka je kana tambaya a kasuwanninmu, ina so a cikin sana'ar da kuke yi mutumin da yake yana sai da kaya tsakani da Allah babu algusu a ciki ko matsada zan saya, sai kafin ka samu mutumin da yake yana sai da kaya da amana da aminci babu algusu a ciki kaɗan suke, sa ce sai ka je gun wane za ka samu. To wannan baya dacewa, yana da hatsari ga al'umma musulmi. Duk mutumin da yake sai da kaya da algusu, ribar da ya samu, kuɗin da ya samu, haram ne yake ci a cikinsa, kuma zalunci ne ga 'yan uwansa musulmi. Baya dacewa ya zama to wannan hali daga cikin halayen musulmi. To wannan abu ɗaya na farko kenan daga cikin abubuwan da, ko kuma illa ta farko ko dalili na farko da ya sa Allah subhanahu wata'ala da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka haramta wasu nau'o'i na cinikayya, ma'ana ya zamanto akwai zalunci a ciki ga mutane. Nau'i na biyu shine dalili na biyu da ya sa aka haramta wasu nau'o'i na cinikayya, ya zamanto wannan cinikin yana ɗauke da algharar. Algharar ma'ana shine ma la tu'lamu aqibatuhu, duk abin da yake ƙarshen sa bai san ya zai kaya ba, ba mu da tabbas, ba mu da yaƙini ya hakika ne wannan al'amarin yake. Kuma garar yana zuwa da fuskoki kamar uku wanda kamar da malamai suka kasa shi. Akwai na farko bai'ul ma'dum, ma'ana mutum ya sai da abin da yake kwata-kwata babu shi, abin da ake sa ran nan gaba za a same shi, tayo a same shi, tayo ba za a same shi ba. Babban misali da ya zo a cikin hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'i habalil habala. Habalil habala shine mutum ya zama yana da dabba raƙumi ko saniya ko akuya ko dai wani abu, sai mu yi ciniki da mai ciniki ga wannan dabba ta, idan ta yi ciki ta haihu, sannan ɗan da ta haifa shi ma ya girma a ta yi ciki ta haihu, sannan sai in sayar maka cikin da ɗan wannan dabbar, a ɗan wannan dabbar sai in sayar maka, kamar jika kenan ga wannan dabbar da yake da shi. Ga wannan na farko, wannan dabbar da ke da shi yanzu, cikin da wannan dabbar take ɗauke da shi, shin za ta haihu ba ta haihu babu tabbas. Idan kuma aka samu tabbaci wannan dabbar ta haifi wannan, ta haihu lafiya, wannan ɗan shin zai girma ba zai girma ba, idan ya girma shin wannan ɗan zai haihu ba zai haihu ba, duk wannan abu ne gaibi ba a sani ba. To ana an yi ciniki ne akan abin da yake kwata-kwata babu shi, wannan ba halatta. Ko kuma mutum ya sai da amfanin gona tun gonan na shuka, misali mutum ya shuka gero ko hatsi ko masara, tun wato gonan suna shuka tun kafin a lokacin da za su yi 'ya'ya da sauransu, mutum ya ce za mu yi ciniki da kai, idan wannan amfanin gonan naka suka yi girma suka yi 'ya'ya, to zan sayi, ko kuma na sayar maka, ko kuma na sayi amfanin gonan da abu kaza. Wanda alhali a lokacin da suka yi wannan cinikin, 'ya'yan amfanin gonan da kuma 'ya'yan waɗannan bishiyoyi da kuma itatuwa babu su a ƙasa. To wannan ba halatta, bai'ul ma'dum. Abu na biyu shine bai'ul ma'juz an taslimihi. Nau'i na biyu na garari, a sai da abin da ba za a iya a ba da shi ba. Kayan da mai sayarwa yake sayarwa, inda za a ce da shi bayan ya sayar ka kawo wannan kayan, ba zai iya ya kawo wannan kayan ba. In mata fuskar abin ya gudu, kamar dabba ce misali ta gudu ta shiga daji, ko kuma kayan da ka sace masa. Misali mutum ne an sace masa mota, sai wani ya zo ya saya ya ce motar taka da aka sace ina so ka sayar ma akan farashi kaza. Suka ciniki, wanda a wannan lokacin shi ba shi da dama, ba shi da halin da ya samo wannan motar ya baiwa wanda ya saya, ba halitta. Ko kayansa ne aka ƙwace ƙarfi da yaji, yana ganin kayan gurin wanda ya masa ƙwace, amma ba shi da halin da zai karɓi wannan kayan ya baiwa mai sayarwa, ba halatta a ya sayar masa. Ma'ana duk abin da yake ko da mallakar ka ce ko da mallakar ka ne, amma idan bayan ka sai da shi aka ce ka kawo wannan abin, ka ɗauka wannan abin ka baiwa wanda ya saya, ba za ka iya ba, baya halatta mutum ya sayar. Nau'in uku shine Bai'ul majhulul mutlaq, sai da abin da ba a san shi ba. Sai mutum ya zo sai maka ga ₦10,000 ka sayar min wani abu, sai mutum ya karɓa, insha Allah zai sayar maka wani abun da yake zai kayatar da kai. Menene wannan abun ba a sani ba, wannan ba halatta. Haka nan in ma ya zama mutu abin an san shi amma ba a san jinsinsa ba, mutum ya zo shago, mutum yana sai da yadi, to ina so ka sayar min wani yadi, to amma wani irin yadi? So da a tantance yadi iri kaza kafin cinikin ya inganta. Ko kuma an san yadi kaza amma ba a san yawansa ba, ga ₦10,000 ka sayar min yadi, to amma yadi na mita nawa, yadi nawa, ya girmansa yake, dole sai an san da wannan. In ba a sani ba, ba halatta a sayar. Sannan kuma as-sifa, ba halatta abin da yake ba a san sifarsa ba. Zan sayar maka yadi, zan sayar maka mota, za ka sayar maka wata mota mana, shikenan zan sayar maka wata mota akan ₦10,000, ₦40,000, ₦500,000, naira miliyan 1. To amma wace irin mota, ya kalarta take, ya model ɗinta yake, duk ba a sani ba, baya halatta. Dole duk abin da yake za a sayar, dole an san menene, sannan an san jinsinsa, sannan an san yawansa da girmansa, sannan kuma an san siffarsa. Idan ba a cikin waɗannan abubuwa ba, duk akwai garari a ciki, baya halatta. Akan samu garari wajen ajali. Ta yi misali mutum ya zo ya sayi kaya gurin mai shago a yi ciniki, to amma ciniki na bisa ga bashi aka yi. Zan sayar maka wannan mota akan ₦500,000, mai ciniki mai saya ya ce na saya, to amma fa ba ni da farin kuɗi a hannu yanzu, za mu yi ciniki yanzu, daga baya zan baka wannan kuɗin. Yaushe? Ranar da ya sauwaka, duk sanda na samu. Ga wannan akwai garari a ciki, ba halatta. Ta yi samun bayan wata 2, ta yi samun bayan wata 3, ta yi samun wata 5, wata 6, shekara, shekara 1, 2, 3, ba a sani ba. Saboda haka ba halatta ba, ba halatta a sayar da abu bashi na ciniki zuwa lokacin da ba a san yaushe lokacin zai yi ba. Duk wani misalai ne na garari, ma'ana ba a san yaya ƙarshen zai kasance ba, baya halatta. Akwai misalai da suka zo daga cikin nassan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da cinikayya na garari, irin su bai'ul hasa. Misali, mutum ya zo shago ya ce ina son ka sayar min da riga, sai mai shago ya ce ka ɗauki tsakuwa ka jefi duk rigar da ka jefa, na sayar maka akan kuɗin da ka ambata. To haka na ba halatta. Bai ba shi dama ya ɗauki wannan rigar ya duba tana da kyau, ba ta da kyau, ya kalarta yake, ya ƙarfin dinkin yake, duk bai sani ba. Kawai duk rigar da ka jefa da tsakuwa, ka jefi tsakuwa, duk rigar da ta fada a kai, to wannan ita ce rigar da zan sayar maka. Ga wannan akwai garari a ciki. Sun yi ciniki kan ₦2,000 misali, sai da ki tsakuwa ya jefi wata riga, da aka ɗauka aka kwance aka duba, tsohuwa ce, duk kima tamaninta bai wuce naira dubu, naira 200, 300 ba. Ga nan akwai garari, an cuci shi wanda ya sayi wannan kayan. To shi yasa ba halatta. Ko kuma bai'ul mulamasa, a ce ina so in sayi kaya, to amma sai a ce da shi duk rigar da ka shafa da hannunka, ko kuma duk motar da ka shafa da hannunka, ita ce motar da za a sayar maka. To ta yiwu zai shafi wata mota, motar nan ta fito daga baya a zo a gane cewa motar nan ba ta da kyawu, shi ma ba halatta. Daga cikin cinikai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana saboda garari, bai'u tamri qabla buduwi salah. Mutum ya zama yana da gonar dabino sun fara 'ya'ya, to amma kafin su fara nuna, alamun nuna su fara bayyana, to baya halatta a sayar. Domin idan aka sayar kafin alamun nuna su fara bayyana, ta yiwu su nuna, ta yiwu ba za su nuna ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. A waɗannan misalai da nassin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ambata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nassi akan su ne domin su ne cinikayya da suka shahara a jahiliya tun kafin su a musulunci. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nassi akan su, bai'ul munabasa, bai'ul hasa, bai'ul munabaza. Amma duk abin da yake akwai garari a ciki, ƙarshen sa ba a san ya zai kasance ba, ko irin nau'i yake, in ma ta fuskar jinsinsa, yawansa, siffarsa, ko lokacin da aka sa na karɓan tamanin ciniki, inda ba a san ya zai kaya ba, ba halatta a yi wannan cinikin. To shi yasa aka samu hadisi wanda yake zai game duk wani nau'i na garari. Annabi sallallahu alaihi wasallam naha anil gharari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi cinikin da akwai Garari a ciki. Kuma cinikin da yake akwai garari a ciki zai shiga cikin umumin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ku wanda suka ba da gaskiya, kada ku ci dukiyoyinku, dukiyoyin 'yan uwanku a tsakaninku da ƙarya da cuta, ba da gaskiya ba. Duk cinikin da yake akwai garari a ciki wani nau'i ne na cuta, baya halatta a yi shi. Kuma hikima ta shari'a da ta hana a yi ciniki da garari a ciki, ta yi mutum ya ce ai da yardan mu aka yi, tunani na yarda duk abin da ya fito tana wannan abin da muka sayar yana da kyau, baya da kyau, yana da yawa, baya da yawa, ai da yadda ta aka yi. To ba wannan ake dubawa ba. Shari'a kullum akwai hangen nesa a ciki. Abin da shari'a take dubawa, ciniki na garari kan iya haifar da wato gaba da husuma da jayayya a tsakanin mutane. Duk misalin da muka bayar na za su iya su kawo husuma da jayayya a tsakanin mutane. Misali kamar mutum ya zo, ina so ka sayar min da riga, ce duk rigar da ka zaba na sayar maka akan naira 5,000. Sai je ya zabi riga, sai da aka zo aka buɗe rigar, duk tamanin rigar bai wuce naira 1,000 ba. Sai mai ciniki ce, a ni ban yi da wannan ba. Ah, ba sai mai sayarwa sai ce, ah, ba na ce da kai duk rigar da ka zaba ba ciniki ya zauna ba? A ai a wai wannan kimaninsa bai wuce naira 1,000 ba, ni ko naira 5,000 na ba. Haka sai a shiga jayayya da husuma. Kullum abin da musulunci ke karantarwa shine musulmai su nisanci duk abin da ke zai kawo musu husuma, domin kada a samu matsala wajen yan uwantaka. Musulunci kullum yana karantar da musulmi ne su zama yan uwan juna, masu kaunan juna, masu sowa junansu alheri. Amma garari ka iya bata wannan din ciniki na garari ka iya kawo matsala wajen yan uwantaka da zama lafiya da fahimtar juna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a ciniki wanda yake akwai garari a ciki. Kuma idan muka duba a zamanance, za mu yi ba da misali ɗaya dangane da irin mu'amala ta garari wanda kuma yake shahararre ne. Misali shine at-ta'minu tijari, ma'ana commercial insurance ko kuma conventional insurance. Ana da kamfanoni na insurance da yawa kamar yadda mutane suka sani. Akwai inshora na motoci, akwai inshora na kiwon lafiya, akwai inshora na rayuka, akwai inshora na gidaje. Kamfanoni ne suke, mutum zai zo ya kulla yarjejeniya da su, duk wata zai riƙa ba su wani abu. Idan ya samu asara a gidansa, ko ya samu asara a kasuwancinsa, ko ya samu asara ya hatsarin mota, za su wato mayar masa da asararsa, za su gyara masa motarsa, za su ba shi tallafi dangane da asarar da ya samu a kasuwancinsa. To ana akwai garari a ciki, kamar da manya-manyan malaman musulunci suka ba da fatawa dangane da rashin halascin conventional insurance, saboda akwai garari a ciki. Misali, ta yi mutum ya zo inshora na mota, duk wata ya riƙa ba da naira 500 misali, ko a shekara a ce zai ba da naira 5,000, da idan ya hatsarin mota, motarsa ta lalace ko aka buge masa mota, wannan kamfanin zai gyara masa mota. To a nan ta yiwu shekarar mata zai ta wuce bai hatsarin mota ba. To kun ga za su ci wannan naira 5,000 bisa ga batil, ta hanyar cuta ba da gaskiya ba. Domin in shekarar ta wuce bai hatsarin mota ba, bai gamu da wata matsala ba, kuma sun ci naira 5,000 ɗin nan ba tare da sun ba shi wani amfani ba, kuma wannan ba halatta, domin ba wani amfani da suka yi masa, a nan sun cuce shi. Ko kuma ya zamanto ya hatsarin mota, amma lahani da motar ta samu ya zama ba za a gyara ta ba sai naira 20,000, shi kuwa naira 5,000 kacal ya ba su. Kun ga a nan za su kara naira 15,000, akwai garari a ciki. To shi yasa malaman musulunci suka ba da fatawar cewa wannan misali ne na zamani dangane da mu'amala ta garari, wanda kuma ba halatta a inshora na conventional na zamani da ake yi, wanda kuma ya shahara a ƙasashen musulmi ne da. Amma alhamdulillah, da yawa daga cikin ƙasashen musulmi malamai sun ijtihadi, sun fito da tsari na wato at-ta'amin, at-ta'awuni, wa ta'mini, wato tallafi ne ake bayarwa na taimakawa juna wanda babu garari a ciki. Irin sa ne ya kamata musulmai su hobbasa su samar a ƙasashen musulmi domin su fita daga cikin garari, wanda kuma abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana.
Kuma haramun ne, laifi ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sa mu dace. Wannan a taƙaice wato misalai ne a taƙaice dangane da cinikayya da suke ɗauke da garari, ba a san ya za su kaya ba, ba a san ya za su ƙarshen su zai kasance ba. Abu na uku daga cikin abubuwan da suka sa shari'a take haramta kuma ta haramta wasu nau'o'i na cinikayya, ya zamanto cinikin na akwai riba a ciki. Kamar da muka sani, riba abu ne da Allah subhanahu wataala ya haramta a cikin Alkur'ani, kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun haramta riba. A taƙaice riba iri biyu ne: akwai ribar duyun, akwai ribar buyu. Akwai riba ta fuskar bashi, sanda kuma akwai riba da ake samu ta fuskar cinikayya. Ribar duyun, riba ta bashi, ita ce ribar jahiliya ko kuma ribar Qur'an ko kuma ribar jali, kamar da malamai suke bashi sunaye daban-daban. Shine wanda Allah subhanahu wataala ya haramta a cikin Alkur'ani, wanda kuma shine yafi shahara a zamanin jahiliya. Mutum ne idan ya ɗauki bashin wani, aka sa lokaci zai biya. Idan lokacin biyan bashi yayi ya kasa biya, sai a kara masa lokaci kuma a kara masa bashi. Misali, idan ya karɓi ₦5,000 zai bayar bayan wata guda. Idan watan ya zo ba iya ba da ₦5,000 din ba, sai a kara masa kamar sati guda, amma a kara masa ₦1,000 ya zama ₦6,000. Ga wannan riba ce, ƙari ne akan bashi, baya halatta. Allah subhanahu wata'ala ya haramta shi a cikin Alkur'ani. Kuma irin wannan riba ita ce da galibi ke faruwa yanzu a bankunanmu na wato conventional banks da suke muke tafiya tsarin interest. Mutum zai karɓi bashi amma kuma da kuɗin riba a ciki, da riba a kai. Zai karɓi bashi ₦100,000 amma zai bayar ₦100,000 da ₦10,000. Kuma sannan lokacin da aka diba masa na biyan wannan bashin yayi, idan ya kasa biya sai kuma sake lafta masa wani riban. Duk wannan ba halatta, shine ribar duyun da ake kira. Akwai nau'i na biyu, shine ribar buyu. Wannan shi ya zo ne a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah bai ambata a cikin Alkur'ani ba. Riba ce da ake samu ta fuskar ciniki. Hadisi shahararre ya zo akan wannan, hadisin Ubada bin Samit, Allah kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa: "Az-zahabu bil-zahab wal fiddatu bil fidda wal burru bil burri wat tamru bit tamri wash sha'iru bil sha'iri wal milhu bil milhi mithlan bi mithlin sawa'un bi sawa yadan bi yad. Fa idha ikhtalafat hadhihi al asnaf fabi'u kayfa shi'tum idha kana yadan bi yadin." A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan za a yi musayar wato zinariya zinariya da zinariya, da azurfa da azurfa, da bur da bur, bur wato wani nau'i ne na abinci da Laraba suke amfani da shi, wa tamur bi tamri, idan ana za a yi musayar tamur da dibino da dabino, wa sha'iru bi sha'ir, shi ma wani nau'i ne na abinci da Laraba suke amfani da shi, idan za a yi musayar sha'ir da sha'ir, wal milhu bil milhi, idan za a yi musayar gishiri da gishiri, dole ya zamanto mithlan bi mithlin, daidai wa daida, sawa'un bi sawa, daidai suke da juna, babu ƙari, yadan bi yadin, sannan kuma nan take hannu da hannu, babu jinkiri za a yi wannan musayar. Wani hadisi abin da yake nufi, idan mutum zai zo da azurfa, wannan ma zai zo da azurfa, dole sikelin su ya zamanto ɗaya, wannan sikeli ɗaya, wannan wato gram 5, wannan ma gram 5. Ba halitta mutum ya zo da azurfa gram 5 ya ba ɗan uwansa, ɗan uwansa kuma ya ba shi azurfa gram 6, domin duk abu ɗaya ne. Haka nan zinariya, ba halatta mutum ya zo da gram 10, wani ɗan uwansa ya zo da gram 15, wannan yana da kyau, wannan ba shi da kyau, su yi wannan musayar, ba halatta. Wannan yana da kyau, wannan baya da kyau, duk dai tunda azurfa suke, tunda zinariya suke, dole wato gram ɗinsu, nauyinsu, sikelin su ya zamanto ɗaya. Haka nan ba halatta mutum ya zo da abinci na bur wato kwano 2, wannan ya zo da abinci na bur kwano 1 mai kyau, wannan ba shi da kyau, su yi musaya. Hakan nan dabino, hakan nan sha'ir, hakan nan gishiri. Duk waɗannan abubuwa baya halatta wato a ƙara a junansu. A illar da to Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ke cewa a hadisin: "Fa idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf fa bi'u kayfa shi'tum idza kana yadan bi yadin." Sai idan jinsin su ya bambanta, ya halatta a samu ƙari ba tare da a samu jinkiri ba. Kamar zinari da kuma azurfa, wanda jinsi ne daban-daban.
Idan mutum ya zo da zinari gram 5, wannan kuma ya zo da azurfa gram 10, ya halatta a yi wannan musayar idan ya zama to nan take za a yi wannan musayar, domin zinariya sinfi ne, jinsi ne daban, sannan kuma azurfa jinsi ne daban. Saboda bambanci na jinsi da aka samu, ya halatta a samu ƙari, amma bai kamata, bai halatta a samu jinkiri. Dole nan take in bayar kai maka bani. Shi yasa annabi ke cewa fa bi'u kaifa shi'tum idza kana yadan bi yadin. Wanda mutum ya zo da misali zinari gram 5, wannan ya zo azurfa gram 10, suka yi musayar, amma wannan ya bayar, wannan ya ce daga baya zai kawo, wannan baya halatta. Haka na tsakanin bur da dabino, idan za a iya samu dabino kwano 2, a samu bur kwano 1, a yi musaya idan nan take za a yi, amma idan aka samu jinkiri baya halatta. To waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata su abubuwa ne guda shida, su ne da malamai suke kiransu al-asnafur ribawiyya. Shin haramta riba sun ya takaita ne a kansu, ko ko za a iya wato a game hukuncin zuwa ga duk wani wasu abubuwan da suke wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ambata a nan ba? To wani saɓani na malamai, a mazance mafi inganci wato abin hukuncin ba a nan kawai ya tsaya ba. To idan hukuncin ba a nan kawai ya tsaya ba, to ta yaya za mu gane cewa abubuwan da suke ba sa cikin wannan nasi na hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama riba zai shiga a ciki? Malamai sun yi ijtihadi a taƙaice, ba zance wanda yake shine ya fi kusa da wato maqasid, manufa ta shari'a. Abubuwa guda huɗu, bur da dabino da sha'ir da abubuwa guda uku. Wato illan da malamai suka gano shine cewa abubuwan nan wato na farko kutu ne kuma muddakar, abinci ne wanda mutane za su iya su rayu a kansu, sanda kuma za a iya adana su zuwa ga wani lokaci ba tare da sun lalace ba. Wannan shine abin da malamai suka hango. Saboda haka idan aka samu nau'i dangi na abinci wanda yake mutane za su iya su rayu a kansa kuma za a iya adana shi zuwa wani lokaci, kamar irin su gero, irin su hatsi, irin su masara, irin su shinkafa, duk hukuncin riba zai shiga ciki, domin hutu ne mutane za su rayu a kai, sannan muddakar za a iya adana a taska su zuwa wani lokaci ba tare da ya lalace ba. Hukuncin da ya hau kan waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata zai hau kansu. Sannan dangane da azurfa da zinari, wato illar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta riba a ciki, saboda wato su tamani ne, kima ne da su ake kiyasta abubuwa. To sai mu duba wannan zamanin namu, duk abin da yake zai iya zamanto tamani, kima ga abubuwa, za a iya kiyasta abubuwa, za a sayi abubuwa da su, to su ma riba zai shiga ciki. To shine za ka ba da misali irin kuɗin da ake amfani da su a yau, irin su naira, riyal, dola, euro, za su ɗauki hukuncin da azurfa ya ɗauka. Ba halatta mutum ya ba da naira 1 a bashi naira 2 a matsayin canji, domin jinsi ɗaya ne. Amma ya halatta mutum ya ba da dala 1 a bashi naira 160 in ya zama nan take, amma ya ba da yanzu a bashi daga baya, baya halatta. Wannan kenan a taƙaice kenan bayani akan ribal buyu. Lokaci ba zai ba da dama mu fayyace bayanai da dama ba, amma wannan dan misali ne muka bayar. In Allah ya sa aka samu lokaci nan gaba, za a kara bayani mai tsawo dangane da abin da ya shafi riba. Kuma riba kamar da muka sani, Allah subhanahu wataala ya haramta saboda irin matsaloli ke ciki. Akwai zalunci, akwai cuta, akwai kawo barna da keta da kiyayya da gaba tsakanin al'umma, matsaloli da dama waɗanda hatta waɗanda suke ba musulmi ba sun gano waɗannan illoli, sun zo suna kiraye-kiraye a bar wato tsarin riba, tsarin jari hujja, a koma wato karantarwa na addinin musulunci. Kuma rashin tafiya kan tsari na addinin musulunci yasa wato tattalin arziki na ƙasashe da dama wato sun shiga cikin matsala. Wannan abu ne ake gani a rayuwar mu ta yau da kullum daga lokaci zuwa lokaci. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya haramta riba a cikin mu'amala, a cikin basussuka, ya zamanto an tabbatar da adalci a cikin cinikayya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladarsa, abin da muka yi kure Allah ya gafarta mana. Za mu tsaya a nan sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Subhanakallahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.